به جاء محمد فتم لنا البشرى وعما نواله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
يا ملاذي إن هذا العبد معثور الأثام.
لا إله
إلا الله برهام
سر الله.
والمالات المناسك مولانا وهو توحيد الكرام.
مولانا
لا مولا لا ترى شيئا سواه من قسي أو لزام.
لا إله إلا الله برهام سر
الله لا لا إله إلا الله الله لا لا إله إلا الله برهام سر الله.
برهام سر إلا الله برهام سر الله. Shehu baya rama cuta sai yin aikin zumunta. Shehu mai hannu na kyauta ko a yaro ko a babba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Zahiri kuma malami ne, gashi mai san annabi ne, in ka gan shi baka musa ba.
نعم.
Da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. نبي عظيم لم تر العين مثله ويبعث محمود المقام لدى الأرض. نبي عظيم خلقه وأحمد عليه الصلاة من سماء ومن أرض. جليل جميل صابر وهو شاكر أتى رحمة للكون من كرم المحض. أفاض إلى كل الخلائق فيضه فأكرم بخير الخلق إذ أما بالفيض. ومن حبه تبيض سود وبغضه بأسود أقوام لئام من البيض. وهذا بحمد الله تصريف ربنا له الحكم والتصريف في الحب والبغض. على المصطفى والآل ثم صحابه صلاة وتسليم على خالة الترضي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan lokaci mai albarka, kuma a cikin 'yan uwa masu albarka, musamman na ga maulanmu Saidi Ahmad dan maulanmu Shehu Ibrahim Musaddad, muna tare da shi a nan, da na'ibin limamin garin Jos da Alhaji Idi da maulanmu Saidi Ali Sufi da duk kawai da suka zo, musamman kuma Salisu da ɗaziya jazabtar da mu cikin sha'anin Sahibul Faidat radiyallahu ta'ala anhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya zo saboda mahimmancinsa da ya kamata a kama sunansa, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mutumin da ya zo shi bakonsa ne. Saboda haka mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan lokaci. Alhamdulillah, wannan taro da muke yi taro ne mai albarka ƙwarai da gaske, tunda wataran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya tare da Jibrilu alaihi salam, sai aka zo wani gurbi, sai Jibrilu ya ce, ya Rasulullahi, nan gurin a tsaya a yi nafila. Saboda haka manzo Allah ya tsaya ya yi. To amma kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Jibril ya tambaye shi ya ce, atadri aina sallaita ya Rasulullah? Ya Rasulullah, ka san aina kai sallah? Sai ya ce, Allahu a'lam. Sai ce, kayi sallah ne a gurbin da aka haifa Annabi Isa. Allah ne ya ce in gaya maka ka girmama gurbin da aka haifa Annabi Isa.
To shi yasa muke irin wannan taruka, saboda girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in muka kalli abin da ya mana ma shi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga tarukan mu ba za su iya biyan wannan abun ba. Nana Aisha tana faɗa, tana cewa wata muna tare da shi, sai na ga yana irin yanayin da za mu yi magana da shi. Sai na ce, "Ya Rasulullahi, ka yi min addu'a." Sai manzo Allah ya daga hannu ya ce, "Allah ka gafarta wa Aisha laifinta na da da wanda zai zo nan gaba, da na fili da na ɓoye." Fa dhahikat Aisha. Nana Aisha ta yi dariya, ta ji daɗi, hatta saqata ra'siha fi hijr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da kanta ya sauka akan cinyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda jin daɗin wannan addu'ar. Sai manzo Allah ya ce, "Me yasa kike jin daɗi haka?" Sai ta ce, "Rasulullahi, addu'ar da ka mun." Sai manzo Allah ya ce, "To albishirinki Aisha, wannan addu'ar da na yi miki ban keɓance ki da ke kaɗai ba wannan addu'ar." Ya ce, "Wallahi duk lokacin da na yi sallah, duka al'ummata sai na yi mata wannan addu'ar." Saboda haka shikenan dole mu yi wannan tarika a koyaushe, kuma tunda Nana Aisha ai kaga ta yi murna ita ba. Saboda haka muna murna. Shine maulanmu Sahibul Faidati a irin wannan gabobin yake cewa, "Jazallahu rabbin nasi Taha Muhammad, wa ya laita shi'ri ma arumu li Ahmada. Fa afdalu khalqillahi turran Muhammadun, wa akramuhum nafsan wa sihran wa mahtida, wa ahsanuhum khalqan wa khulqan wa mantiqan, wa akramuhum qauman wa anda wa ajwada, wa atyabuhum hayyan wa atharu khalqillahi jisman wa malbasan, wa atyabuhum hayyan wa maitan wa afyada, wa arhamu fid dunya wa ukhra, wa innahu shafi'ul wara wal kulli lil khawfi ar'ada." To hatta kai ga inda da yake cewa, "Alayka salatullahi summa salamu, uhibbuka shakhsan qabla an tujzila nada." Ya Rasulullahi, ba kafin ma ka yi baiwar, personality muke so, personality din. "Alayka salatullahi summa salamu, uhibbuka shakhsan qabla an tujzila nada." To manzo Allah kenan. Shehu Ibrahim ce personality ka muke so kafin ka yi mana baiwar, ya Rasulullah. Saboda haka wannan unconditional love kenan, shine unconditional love. Saboda haka mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Maulana Shehu Abul Fati, da ba don su ba a social media yau, da ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Abinda bincike ya nuna, mutum miliyan 31 a Najeriya suna frequenting social media. Mutum miliyan 31 suna, ba wai wanda kawai suke, a wanda suke frequenting koyaushe suna kan social media. Kuma abin mamaki, a cikin 31 miliyan ɗin nan, 27 to 28% na wanda suke amfani da shi matasa ne 'yan shekara 18 zuwa 27. So ma'ana kaga kenan irin waɗanda ake so a kama su kenan, catch them young. So kenan da ba dan irin su abin da suke mana a social media ba, da sufanci yau, ko da dai sufanci dama wani abu ne na Allah tabaraka wa ta'ala, amma ana bin sababi. So da haka abin da suke yi shi yasa wasu da yawa yau suka dawo cikin hayyacinsu. Ta dama wasu ba watakila karatu suka yi balle san harkar sufanci, kuma abu ne da aka gina shi akan ilimi. So da haka su Allah ya saka musu da alkhairi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai kiran da za mu yi musu, su yi ta haƙuri, za su yi ta ganin challenges da yawa. To amma Maulana, a yi ta haƙuri, wasu an gani, wasu kuma za a zo a gani nan gaba. To duk wanda ya ɗau hanyar bayin Allah, to dama dole zai gamu da irin wayannan abubuwa. So da haka Allah ya saka muku da alkhairi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waccan shekarar ya ga Maulana Saidi Bashir Sheikh Tahir da Saidi Ahmad dan gidan Shehu Ahmad Bolari, sai ya noke. Ni kuma na san haka abin da ya faru kenan, wallahi na san abin da ya faru kenan. To na ji daɗi da aka yi haka kafin Maulana Sheikh Bashir ya zo, to ya baje mana koli na abubuwa da yawa. Abu kiran da suke yi shine haɗarin da muke ciki. Dukkan kirki, dukkan yabo, dukkan yanda Allah zai yarda da mutum yana cikin bayin Allah ne. Mutum baya zuwa gurin Allah shi kadai. Imamu Zarruq ya faɗa ko, "Ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha." Haka Imamu Zarruq ya faɗa. Saboda haka idan ka haɗa kai da wanda ba bayin Allah na gari ba, to akwai matsala. Wani mutum kullum yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ran nan sai ya ɗauko ya ga wani littafi da aka yi criticizing Maulana Sheikh Yusuf Nabhani. Bai fa karanta littafin ba, kawai sai yayi ya zo ya ga me ake so a faɗa kan Yusuf Nabhani, ba kuma yana kinsa ba. Amma ranar da ya kawo littafin ya ajiye a ɗakinsa bai karanta ba, da ya kwanta bacci sai bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka washe gari ma haka, sai ya daɗe bai ga Annabi ba, sai da ya je can wani gari, sai da ya bar garin ma da yake, ya je yana bacci sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, "Rasulullahi, kwana biyu ban ganka ba." Sai ce, "Wani abu ne ya faru."
Ka je ka ɗauko littafin da aka soki wani masoyi na, wanda Maulana ya karanta mana baitinsa yanzu, ka ajiye a ɗakinka, bai fa karanta littafin ba, ka ɗauko littafin ka ajiye a ɗakinka, saboda haka wannan abin sai hijabi ya shiga tsakanina da kai, saboda an taɓa mun masoyina ne. An kula da wannan, kaga Sayyidina Rasulullah da kishin masoyansa. Saboda haka ina kuma ga wanda watakila Shekul Islam Sahibul Faidati, wanda shi saboda saninsa da annabi ma, wato sai da ya tattaro dukkan sufanci ya ce so mun taɓi ne a cikin kyautar annabi. Sufanci fa da abin da sufancin ya haifar. Shehu Ibrahim saboda saninsa da annabi ya ce in ka zo bakunta gurin annabi, to gaba ɗaya sufanci da ya tattara tahalli da tahalli da takalli da tajalli, ya ce to ba a kai ki kyautar annabi ba. Dan haka ya faɗa ko qiraya ladal mahi qubayla hibai qabuli wa tatiri wa raf'u qitai. Wannan abu ukun to su ne sufanci gaba ɗaya, qabuli wa tatiri wa raf'u qitai, dukkan sufanci wannan abu ukun ne. To Shehu Ibrahim ya ce qiraya ladal mahi qubayla hibai fa, kafin ya mun kyautar, in ka zo bakunta ba kafin ama abin da za a maka ba za a ce to ga dan wannan ko ka fara tabawa. To Shehu Ibrahim saboda saninsa da annabi ya ce dukkan sufanci da abin da sufanci ya haifar to bai kai kyautar annabi Muhammadu ba. To ina ga kuma shi aka taba, ya kake ganin Sayyidina Rasulullah zai abin nan? Saboda haka abin da suke yi kenan. Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ja kwanakin ku, Allah ya kiyaye mana ku, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu ɓata lokaci ba, dama ce aka yi gabatar da shi, kuma mun gode wa Allah da aka yi mana kyakkyawan zaton nan. Allah ya saka musu da alkhairi. Maulana, falyatafaddal mashkura insha Allah. Afwan.
Afwa akaram. Afwa, afwa akaram. Afwa. Allahu Akbar. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, ma sha Allah. Bismillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah, la yasrifu su'a illa Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Manya-manyan jagorori, malamanmu, shehunanmu, musamman sharifai jikokin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In fara daga dama na ne haka, ga su Sharif Falaki, ga su Sharif Tijjani, ga sauran malamai, ga kuma babban jagora shehinmu dan shehinmu a Sheikh Ahmad ibn Maulana a Sheikh Ibrahim Musaddid radiyallahu anhu, da kuma dan uwansa Shehu Muhammadu Lawi, wanda yanzu da ya fara diwani na so a ce sai na ji ya ja baiti ɗaya ya tsaya, sai na fara tsimi kuma sai ya kwantar da mu. Abuwa karamakumullahu, wanda yana da wato murya zahabiyya, Hassanin ma'aiki, ga irin su a Sheikh Sharif Mustapha, wanda mazaratan ya ce an bashi ya gabatar da mu, ya ce an bashi ya ji abin da za mu faɗa wanda suka koya mana. Sannan ga su Sheikh Salis, ga shi na kusa da Sharif Mustapha, ga irin su Shehu Man Dauda wanda muna tare da su a nan, ga manya-manyan malamanmu gaba ɗaya wanda an ce kowa za a kira shi kullum bismihi wa laqabihi, ba zai yi a kira kowa da kowa ba, amma dai ya ishi mutum ya zama yana taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya zama shine mai masaukin bakinsa. Alhamdulillah, muna gode, akramakumullah, sauka lafiya, Allah ya kiyaye. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Kaman jiya ne muka haɗa a wannan guri don gabatar da maulidin Sayyidina Rasulullahi a wancan shekaran da ya gabata. So ga shekara ta dawo, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara maimaita mana a wannan gari mai albarka, wanda ɗazu muke tafiya da 'yan uwana a cikin mota, sai na ce musu ina mamakin wani abu. Ana kiran Kano da Asimatul Faida na Shehu Ibrahim, Amma ni hakikanin yadda nake kallon faiza ta samu tamarkuzi a cikin garin Jos, bana ganin sa a Kano haka. Wallahi tallahi, wannan ba mujamala ba, hakikatan ne, abinda ka gani ne kake hukunci da shi. Babu shakka Kano asibatul faiza ne, akwai jagororin mu a ciki, amma garin da zaka shigo a garin kawai ruhin mutanen garin, in kana tafiya haka kan titi ya gwada maka nan garin yan faiza ne, to sai ka shigo Jos. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tare a nan gurin. Ɗazu na akar kalla, ayi haƙuri, maziratan maziratan. A ɗazu na gaya wa Shehu Mala Harisu, nake ce masa ni ga abin da na gani, sai ya ce to ai wani ɗan Kano ma ya faɗa ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Sai aka mai tambaya ɗaya, aka ce a wani gari Shehu Ibrahim ya zo ya yi kwana 7? Sai shiru. Aka ce sai Jos. Ya ce bai yi kwana 7 a Kano ba? Aka ce, ya ce to da sauran aiki. To ala halin, Allah ya ƙara mana wasila da fadila da ga annabi, mu ƙara samun kusanci da shi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mun gode wa Allah da Allah ya samu cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa akwai wanda ya zauna ya karatu ɗazu a nan, ina tsammanin daga gidan Maulana Aisha Abubakar Alfulati. Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka wani ni'ima, Allah ya baka wani abu, ka gode masa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka gida, ka gode masa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka dukiya, ka gode masa. Allah ya baka lafiya, ka gode masa. Yace ka faɗa kuma ya maka, ka gode. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka mata, ka yi aure, ka faɗa ka gode. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka manzan Allah, da me za ka gode masa? Sai sa Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa: qalilu widadil abdi fika safa'u, wa madhuka min da'il qulubi shifa'u, wa dhikruka ya khairal anami ghanimatun, walil mubtaghil alyasanan wa sana'u. Yace qalilu widadil abdi fika safa'u, wato ƙaunar manzon Allah ita ko da ɗan kaɗan ka samu, to tafi komai girma, takan sa zuciya ya gyaru. Wa zikiruka, yawan ambatan manzo Allah, min da'il qulubi, daga cututtukan zuciya, to wannan shine dawa'u, shine magani. Sannan yan uwa a fahimta, sayyidina Rasulullahi dukkan kaunu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisi, ya ce da abin da Allah ya halicce su gaba ɗaya sun yadda ni Annabi Muhammadu annabin Allah ne, sai jinsi guda biyu a cikin su ne ake samun masu taurin kai. Jinsin farko, manzo Allah ya ce ana samun mutane, ana samun wasu su yi imani, wasu kuma su kafirce. Sannan jinsin aljanu, ana samun wasu su yi imani, wasu su kafirce. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan abun, to idan ka duba cikin dukkan halittun da Allah yi, kowane halitta yana murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kangararrun mutane da kangararrun aljanu. Amma duk wani halitta da ka sani yana murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan annabawa. Ana karanta mana a wajen maulidi in an zo yanda a watan sai da tuna Amina, tun da ta ɗauki cikin sayyidina Rasulullahi, abubuwan da ta dinga gani, da annabawan da ta gani, da matan da Allah ya turo su yi ungozoman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da yanda sayyidina Rasulullahi ya faɗo duniya, da yanda taurari suka dinga yowa ƙasa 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 suna haske. Wannan hasken taurarin shine alaman hasaken da kake gani ana sawa a gurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yanda ya zama na ran da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwan zartsi sai da ya koma ruwan zaki. Kuma har yanzu wannan sirrin yana tafiya. Idan wannan shekaran ya zagayo, shekaran da aka haifi annabi, watan da aka haifi annabi, ranan da aka haifi annabi, a daidai wannan lokacin da aka haifi manzo Allah, in kwatan gidanka ka ɗiba ka sa a bakinka, sai ka ji zaki, saboda darajar sayyidina Rasulullahi. Dukkan abin da ka sani, ba abin da baya farin ciki da samuwan manzo Allah sai kangararren dan adam da kangararren aljani. Shi kuma dan adam wanda ya ja shi kangararren shedan, yanda ya zamanto ya zo wa mutane yana neman ya raba su da annabi. To sai sa yan uwa, yana da kyau abu na farko mu dinga gode wa Allah, domin shi wani bawan Allah yana cewa yanzu a ce ya kwanta daga cikin bayan Allah, sai wani ya zo wajen maulidi. Da ya zo wajen maulidi sai yake ce masa, dan uwansa ne, ya za a yi ka zo wajen maulidi kaza da sauransu. Shi wanda yake kushe maulidin, aka ce ya kwanta ya yi mafarki, sai ya ga manzo Allah yana ce masa: man fariha bina farihna bihi.
Wanda yake farin ciki da mu, muna farin ciki da shi. Mafhumul mukhalafa na maganar manzo Allah, wanda yake jin haushin maulidin annabi, annabi yana jin haushinsa. Nasalullah salama. A duniya me zaka samu in dai manzo Allah yana fushi da kai? Duk abin da ka samu sunan shi talauci. Duk abin da ko lafiya ka samu sunan ta rashin lafiya in baka tare da annabi. Wani mawakin manzo Allah yayi gaskiya, sunan shi Gawuna, yana Kano. Yace wanda ya so ka ya san arziki, ko da ya zamto fasiki. Wanda ya ƙi ka ya cika fasiki, wannan shine fasiki da ƙiƙi ne, ba zan bi shi ba. Yace kuma ko tajiri ne idan bai so ka ba, matalauci ne shi har gaba, duk adalcin mai ƙin shugaba azzalimi ne, ba zan bi shi ba. Wannan haka manzo Allah yake. Da annabi Allah yake auna komai, sai yasa Allah ya gaya maka ƙarar alƙur'ani. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala, masu cewa ai mu yanzu annabi ya zo mana ba mu buƙatar sa, mu tafi gurin Allah, sai Allah ya ce maka aya ƙarara, wa in tudi'uhu tahtadu, shi kadai za ku bi ku shirya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, cewa kuka yi kuna son Allah, ai mu muna son Allah, muna masa tauhidi. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, to annabi fattabi'uni, to ku bi baya ga jagora annabi. Idan na ganku da annabi, sharadi yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Shi da shi ne kofan Allah, wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai kadai ne kofan Allah. Duk wanda zai haura fadan Allah, fadan nan a gan shi ba da annabi ba, ranar mala'iku sun kama barawo, dukan tsiya za su maka, za su koro ka, sai an ganka da annabi. Sai yasa wajen maulidi wani yake faɗa akan maulidin manzo Allah, ya ce idza kana hadha kafiran jaa zammuhu bi tabbati yadahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fi kulli isnayn da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, fama zannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idan ga wani nan sura su kutum ta sauka alqur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana wuta da shi da matansa, amma saboda maulidi da yayi na rana ɗaya da annabi, rana ɗaya aka gaya mai an haifi annabi, ya ce wannan albishir ke da kika gaya mun bai wannan na yan taki, ya yi farin ciki. Duk ranar Litinin sai an sauƙaƙe masa azaba a cikin wuta saboda maulidin rana ɗaya, kuma bai yi imani da manzo Allah ba. To menene tsammanin ka ga wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya mutu yana farin ciki da annabi Muhammadu? Don haka Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake ba mu sinariyan abin da ya faru na maulidin manzo Allah. Dukkan wanda ka sani abin gaban Allah ne, to a lokacin sai da Allah ya karya shi saboda maulidin manzo Allah. A iwanu Kisra hal dahaka wa anzara buruzun nabi inna Kisra taqahqara. A iwanu Kisra, ya ku katangun Kisra, hal dahaka wa anzara, shin ya ruɗa ka, ya gigita ka, ya firgitar da kai? Me ya firgitar da kai? Buruzun nabi, aihuwan manzo Allah. Inna Kisra taqahqara, Kisra kansa sai ya ja baya. A iwanu Kisra, shi yadda shi ya dinga faɗa, a Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun bi ayatihil kubra wa qasruka absara. Ya kai Kisra Anusharwanu, ga manzo Allah ya zo bi ayatihil kubra, da manya-manyan ayoyinsa, wa qasruka absara, ai gininka da ya tsatsage, fadarka da ta tsatsage ta shaida manzo Allah ya zo. A iwanu Kisra, ya kai iwanu Kisra, a hal dahaka wa anzara buruzun nabi inna Kisra wa Kaisara. A iwanu Kisra, ya kai katangan, ya kai katangun Kisra, a Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun wa hal qada al anharu am hal tafajjara. Shin zuwan manzo Allah ya sa kogin da kuka ce baya kafewa shekara dubunnai yanzu ya kafe? Wutar da kuka ce ba ta mutuwa, manzo Allah yana zuwa haske ya zo na gaskiya. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, wutan sai ta mutu. Yanda Shehu radiyallahu ta'ala ya dinga kawowa, a Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun yurattilu zikran munziran wa mubashshira. Ga annabi ya zo muku fa, yurattilu zikran, yana karanta muku alqur'ani, munziran, yana gargaɗin ku kar ku saba wa Allah, wa mubashshira, yana muku albishir in kun ba Allah za ku shiga aljanna. To sai Shehu har zuwa ƙarshe ya dinga salamun ala nuril ilahi alladhi khabat bi anwarihi anwaru Kisra wa Qaisara. Aminci ya tabbata wa wannan haske na Allah wanda shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda bi anwarihi, da hasaken manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka samu wato dishashewa na hasken Kisra da Kaisara saboda hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akaram kullahu, barka da shigowa, barka da shigowa, barka da shigowa, akaram kullahu, akaram kullahu.
To wanda 'yan uwa, idan an duba wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana cikin Alkur'ani, yana cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu, haqiqa Allah ya mana babban baiwa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya mana babban baiwa wa mu mu'minai, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da ya turo mana manzan Allah daga cikin mu, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, yatlu alaihim ayatihi, manzan Allah ya zo yana karanta wa mu'minan nan ayoyin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa yuzakkihim, manzan Allah yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, manzan Allah yana koya musu alqur'ani, wal hikmata, yana koya musu sunnoninsa, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, wanda kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan duniya ana cikin halaka. Ya tabbata a hadisi, sayyidina Rasulullahi ya ce misali na da misalin al'ummata, ya ce kamar misalin mutum ne ya shiga cikin daji mai tsananin duhu. A cikin wannan daji mai tsananin duhu sai ya kunna wuta. Da ya kunna wuta, za ka ga kwari suna ta zuwa bakin wutan nan, suna ta zuwa bakin wuta, suna zuwa, sun ɗauka haske ne, sai sun zo bakin wutan sai su fada ciki. Manzo Allah ya ce to haka na samu duniya tana cikin duhu, tana cikin duhu, ga wuta na jahannama, wutan kafirci ta kunnu, duk al'umma sun dimfaru wannan wutan. Manzo Allah ya ce kawai sai su same ni ina tsaye a bakin wutan, akhudhu bi hujazihim anin nari, duk wanda ya zo zai fada wuta, manzo Allah ya ce sai in riƙe hannunsa in yi gefe da shi, in riƙe hannunsa in yi gefe da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda gatan da Allah ya yi mana, Allah yake gaya mana irin wannan taron dan a girmama manzo Allah. Allah yake cewa: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Inna arsalnaka, ya Rasulullahi, mun aiko ka, shahidan, ka zamanto mai shaida, wa mubashiran, ka zamanto mai albishir wa yan aljanna, wa nazira, ka zamanto mai gargaɗi. Saboda mai? Lituminu billahi, mutane su yi imani da Allah, wa rasulihi, su yi imani da kai Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku kambama lamarin Annabi, ku girmama Annabi, ku girmama Annabi. Allah ne da kansa yake cewa ka girmama Annabi. Abinda Allah yake ka girmama shi, kai ka san babban abu ne. Allah sai ya ce, da ya ce li tu'azzi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai Allah bai ba mu lokaci ba, bai ce ka girmama Annabi da safe ko da rana ko da daddare ko a kwana ɗaya ko a sati ko a wata ko a shekara ba, sai yi shiru. Kullum ana son ka zama kana girmama manzo Allah. Amma da ya tashi ba wa kansa tasbihi sai ce wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ni kuma Allah ku dinga min tasbihi safe da yamma. Amma shi manzo Allah sai ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ba lokaci. Sai yasa maulidi ma da ake ganin muna yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Rabi'ul Awwal a shekara, ba wai yana nufin sai a shekarar ne kawai muke girmama Annabi ba. A'a, inna linnasi kulla amin idain wala na fika kullu yawmin idu. Mutane suna da idi biyu a shekara, idin babban sallah, idin ƙaramin sallah, amma wala na fika kullu yawmin idu, ya Rasulullahi, koyaushe a cikin idin ka muke. In ka gan mu a zaune, manzo Allah, muna tsaye, Annabi, muna kwance, Annabi, muna tafiya, Annabi, muna bacci, Annabi. Alharakatu was sakanatu kulluha Rasulullah. Motsinmu da komai namu duka Annabi Muhammadu ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ya ce wa manzo Allah: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahama wa talikai. To wannan rahama sai Allah ya ce maka Alqur'ani: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Ka ce musu ya Rasulullahi, da falalan da Allah ya ba su, wa bi rahmatihi, da rahaman nan da Allah ya ba su, fa bizalika falyafrahu, su haɗu su yi ta farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una, yafi abin da duk za su tara. Ka yi farin ciki da rahmar Allah. To me rahmar Allah? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maulana Shehu Muhammadul Amin, Amirul Auliya radiyallahu anhu, wata rana an zo ana cewa ana karanta hadisi. Da karanta hadisi aka ce masa ai manzo Allah ya ce la yudkhilu ahadan minkum amaluhul jannata wala ana illa bi rahmatillahi. Manzo Allah ya ce ba wanda aikinsa zai sa shi a aljanna. Annabi sai ya ce ko da ni, sai da rahamar Allah.
Annabi ya ce ba wanda aiki sallar ka ba za ta kai ka aljanna ba sai da rahamar Allah. Sai sa ake neman kaje kullun ka ce Allah ka yi min hisabi da rahaman ka ba da adalcin ka ba. Adalcin Allah ba kyau. In an maka adalci, ma'ana abin da kai shi za a baka, to wa zai tsira in ba annabi ba? Amma in rahama ne kuma shikenan sai ta kwashe mu gaba ɗaya, garfa ɗaya sai ta shigar da mu. To Maulana Mushu Ahmad Lamin sai ya ce annabi ya ce ko ni aiki na ba zai sa na aljanna ba sai da rahamar Allah. Sai ce kun san me rahamar Allah? Aka yi jungun jungum. Ya ce gashi kullum kuna karantawa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ma'ana ba wanda aikinsa zai sa shi a aljanna sai da ni annabi Muhammadu. A nan ne muke faɗa musamman su shehunan mu ga su Allah tabaraka ta'ala ya riga ya yi musu wani zamana dan duk wanda ya girma sannan kuma ya zama na sun rayu da shehunanmu wanda suka gabata, suna da wani wato antivirus da kai baka da shi na kariyan imani. To yan uwa, mu dinga auna duk wani mai da'awa in musulmi ne, mu dinga auna shi da annabi. Duk mutum ko zai zo yana maka aman Qur'ani da harafi ɗaya, ka auna shi yake ganin girman annabi, ka auna shi yake ganin girman annabi. Wallahi in baya ganin girman annabi, wallahi ba zai taimake ka ba. Ko me yake karanta maka, in yayi kaki na ɗaya zai fito da Qur'ani, kaki na biyu zai fito da Sahihul Bukhari. Na rantsi da Allah baya ganin girman annabi dan wutan, bai kai shedan ilimi ba. Menene abin da gashi nan a fili? Dala yana tambayan ku, me ya kai Abdullahi bin Ubay bin Salulin? In kana gadara da sallah ne, sallan Abdullahi bin Ubay bin Salulin ta fita ka garanti. Kun san me yasa? Shi a bayan annabi yayi sallah, kaga baya kokonto, a bayan manzo Allah yayi sallah. Amma kai fa da ni da kai yanzu in muna sallah, wataƙila Allah ya karɓa ne, wataƙila kar ya karɓa. To amma Abdullahi bin Ubay bin Salulin da baya kokwantan sallansa, da ya zo yana cewa manzo Allah ya quluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, suna gaya wa annabi haka yanda Allah ya gaya mana cikin suratul munafiqun. To ƙarshe sai da ya mutu a arne, ya mutu a kafiri. Allah ya ce wa manzo Allah zaka tsaya akan gawansa, in ka ce in gafarta mai so 70 ba zan gafarta masa ba, saboda baya son manzo Allah, baya ganin girman annabi. Kuma ku karanta suratul munafiquna, duk wanda yake wasa da lamarin manzo Allah ta ishe shi, ita kadai ta ishe shi wallahi. Saboda ba faɗan na imani da annabi a baki ba shi ba ne, su ma munafikai sun faɗa. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In sun zo za su ce mun shaida, mun yadda kai annabin Allah ne. Allah ya ce wallahi ya lamu innaka la rasulu. A ni dai Allah na san kai annabi na ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya shaida munafikai ƙarya suke yi, ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. To bari ku ji gurin da hatsarin yake gaba, ayoyin gaba sai Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Idan aka ce musu ku zo annabi ya nema muku gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai, ina wa ra'aytahum yasudduna hum mustakbirun. A ni wallahi gurin Allah zan je. Je ka gurin Allah ba annabi. Lawwaw ru'usahum, sai su kada kai. Allah ya ce wa ra'aytahum yasudduna hum. To kun san hatsarin, tunda suka ƙi su je gurin annabi sai Allah ya musu tambari ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Duk ɗaya ne, tunda suka ce ba za su zo gurin ka ba, ko kai kake in gafarta musu ba zan gafarta musu ba. Ku lura da hatsarin annabi. Allah ya ce inna Allah la yahdil qawmal fasiqina, Allah ba ya shiryar da fasikai. Sai Allah ya fara ba da sifan su, humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Su ne masu cewa duk wanda kuka ga shi da annabi kar ku bashi sai ya rabu da annabi. Da haka almajiri ya zo a bani saboda annabi, ana bayarwa saboda annabi, shirka ne, shirka ne. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu, kar ku ba wa wanda kuka gan shi da annaba sai sun watse. Allah ya ce akan annabin walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Su Allah ka gaya musu, Allah ya ce ka gaya musu taskar sama da ƙasa tana hannun Allah ka ne ya Rasulullahi, amma munafikai ba su gane ba. Allah ya ce yaquluna la in rajana ila al madinati la yukhrijanna la azzu minha al azal. In sun dawo Madina sai su ce za mu kori annabi. A yau suwaye suke fitowa suke cewa a cire kabarin manzo Allah daga masallaci? Ba su ba ne. Allah ya ce la yukhrijanna la azzu minha al azal. Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi walakinnal munafiqina la ya'lamuna.
Ƙarshe sai Allah ya rufe kuma surar da sufofin yan ɗariƙa, don ka gane kana kan daidai. Kaga dai a can kai ɗan ɗariƙa, an ce maka ka ji annabi ya nema maka gafara Allah, kana ƙi. Kaga da gudu zan ji. In na ce ka ban dan annabi, za ka hana ni? Duka za ka bayar. A maulidi, maulidin zagaye da ake yi wata shekara a nan Bauchi a bakin kura, muna tsaye, wani bawan Allah ya zo a cikin yan maulidi ba, yana ta "A bani saboda Allah, a bani saboda Allah, a bani saboda Allah." Ba wanda ya kula shi. Can sai da ya ce "A bani saboda Allah da annabi." Haba malam, sai ga kawai kuɗi kawai ya gashi yana wani a sa ta nan, wani a sa ta nan, saboda ya kira manzo Allah. Kuma wani zai ce, "A'a, to ai ba a girmama Allah." Za mu ce maka Allah ne ya ce "Adi'ullaha wa adi'ur rasula", ku bi Allah, ku bi annabi. Man yudi'ir rasula faqad ada Allah. In ka bi Allah, ka bi annabi. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifa ba kai kai jifa ba, ni na yi jifa. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi maka mubaya'a annabi, ba kai suka yi wa mubaya'a ba. Da suka gaisa da kai hannunka ya shafe su, ba hannunka ba ne, hannun Allah ne. Wannan ayar da a Jawahirul Ma'ani ta zo, in ka dinga jin kaulasan suna yawo a gari. To amma ba yanda za ka yi, haka Allah ya ga dama ya faɗa, ya ce hannun da ya gaisa da sahabbai hannun Allah ne, kuma hannun annabi ne. A ana nufin kaza, kai ka jiyo, mu haka Allah ya gaya mana, mu dai haka Allah ya gaya mana, kuma haka za mu tsaya. To ƴan uwa, ayoyin da suka rufe da sufofin yan ɗariƙa, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku wanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum, kar ku bar dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kar ku bar ƴaƴanku su shagaltar da ku, an zikirillah, gabarin zikirin Allah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la
To da wannan muka gagari shedan, da wannan muka gagari shedan. Eh, da wannan shine sirri. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta zikiri malam, kai ta zikiri. La yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Kar ka bar harcen ka ya zamo busasshe kullum ba ambatan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba ku labarin mafi alkhairin aikin da za ku yi a duniya, wanda ya fi ku ciyar da dukiya, ya fi ka ɗauki takobi ka je ka sari abokin gaban addini, shi ma ya sare ka, ya yi maka jina-jina ka dawo, akwai aikin da ya fi wannan? Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, a bamu wani aiki da ya fi wannan. Manzo Allah ya ce zikirullahi, zikirin Allah. Ku riƙe zikiri, kar ku yi ta wasa da shi. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, irin wannan zaman da muka yi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce wata rana kharaja Muawiyatu ala nasin wa hum julusun. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wata rana Muawiya ya fito ya samu wasu mutane suna zaune kamar yadda muke zaune ɗin nan. Faƙala ma ajlasakum? Muawiya sai ya ce me ya zaunar da ku? Ƙalu, sai suka ce jalasna nazkurullaha azza wa jalla, mun zauna ne muna ta zikirin Allah. Faƙala, sai ya ce Allah ma ajlasakum illa zalika, kun rantse min da Allah ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Ƙalu, suka ce Allah ma ajlasna illa zalika, wallahi babu abin da ya zaunar da mu sai wannan. Ƙala, Muawiya ya ce musu amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ku sani ban sa ku kun rantse dan ina tuhuman ku ba. Wa ma ahadun bi manzilati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqallu hadisan anhu minni. Duk cikin sahabban annabi ba wanda yake da irin mukamin da nake da shi a gurin annabi, wanda yake da ƙarancin hadisi irin nawa. Walakin, ya ce sai dai kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito ala halaqatin wa hum julusun, ya samu wasu daga cikin sahabbansa suna zaune. Faqala, sai ya ce ma Jalasakum, me ya zaunar da ku? To ku ji tambayan nan da kyau, yan uwa, ku sa kunne ku ji. Annabi ya tambayi sahabbansa ya ce, me ya zaunar da ku? Qalu, suka ce, jalasna nazkurullah azza wa jalla, mun zauna ne muna ambatan Allah, wa numajjiduhu, muna girmama shi, alama hadana lil islami, saboda shiryar wadda Allah ya mana zuwa ga musulunci, wa manna alaina bika, da kuma yanda Allah ya mana baiwa da samunka. Ga sabon annabi sun zauna suna tasbihi da tahmidi da zikiri, suna cewa Allah ya musu baiwa da samun manzo Allah. Ina wanda yake cewa sabon manzo Allah ba su yi maulidi ba? Wato yan uwa, abin da wato inda mutane sun san yadda sahabban annabi suke ɗaukan annabi, manzo Allah ya fi ƙarfin ka ce masa sai ka ga ayar da ta ce a so shi ka girmama shi sannan zaka so shi. Shi annabi ya fi ƙarfin haka. Sayyidina Hassan bin Sabit yana cewa, law lam takun fihi ayatun mubayyanatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Ko babu aya, babu hadisi da za su bayyana maka waye annabi, kallon annabi kawai zai gaya maka wannan babba ne a gurin Allah. To kun ji sahabban annabi sun zauna suna cewa Allah ya shiryar da mu ga musulunci, sannan Allah ya yi mana baiwa da samunka. Idan suna zargin mun gigice akan annabi, bari su ji. Kafin mu so manzan Allah, manzan Allah shi yake mararinka, yake begenka, yake son ka. Dan ka gane in ka so annabi ka yi wa kanka ne, in ka so shi ka yi wa kanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Muslim ya fitar da hadisi. Manzo Allah wata rana yana zaune sai ya karanta faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, rabbi innahunna adlalna kasiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Annabi Ibrahim ya ce, Allah, waɗannan sun batar da bayinka da yawa, amma duk wanda ya bi ni, Annabi Ibrahim ya ce, to Allah ka sani ni na kuɓuta, wanda ya bi ni shine nawa, wanda ya saba maka kuma to Allah kai mai yawan gafara ne. Sannan manzo Allah ya ƙara karanta faɗin Allah akan Annabi Isa. Annabi Isa ya ce, in tu'azzibuhum fa innahum ibadu, Allah in ka azabtar da su bayinka ne, wa in taghfir lahum, amma in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, Allah kai ne mabuwayi mai hikima. Da manzo Allah ya karanta wannan ayan, annabi kawai sai ya fashe da kuka, sai ya daga hannunsa yana, Allah ba haka nake son kai wa al'umma na ba. Kun ga Annabi Ibrahim shi ya ce, Allah ni wanda ya bi ni shine nawa, in ka ga dama duk abin da kai da shi shikenan. Annabi Isa ma haka ya faɗa. Manzo Allah sai ya ce, ni ba na sha'awan a ce ni kuma na bar al'umma ta sai yanda kai da su Allah. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu da ya zo, yana zuwa sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'ika Jibrilu, ka tambayi Annabi Muhammadu me yasa shi kuka. Mala'ika Jibrilu yana zuwa ya tambayi manzo Allah, manzo Allah sai ya ce masa, ta'ammaltu hala ummati, na lura da halin da al'umma na za su kasance a ciki, na lura da halin da al'umma na za su kasance. Akaramakumullah, akaramakallah, ya zauna. Ya ce na lura da halin da al'umma na za su kasance a ciki. Sai Allah tabaraka wa ta'ala, mala'ika Jibrilu da ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce, to ka gaya wa Annabi Muhammadu, inna lan nasu aka fi ummatika, ya Rasulullahi, ba za mu bata maka rai akan al'ummanka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin haka, sai sahabbai suka ga annabi ya fito yana dariya. To yan uwa, ku ji wani abun mamaki na annabi. Suka ce sai muka ga manzo Allah ya fito yana dariya, yana haka da hannu, annabi yana kada hannunsa yana cewa, izan la arda wahidun min ummati fin nari, in dai Allah zai ban yanda nake so, ba zan yadda mutum ɗaya a al'umma ta ya shiga wuta ba. Dan Allah ya tabbatar da wannan sai saukarwa da annabi aya, ya ce, wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, ya Rasulullahi za mu baka ceton al'umma har sai ka gamsu. Manzo Allah ya ce za a ban sai na gamsu? Ya ce to ba zan yadda ka shiga wuta ba, ba zan yadda ki shiga wuta ba, ba zan yadda masoyi na ƙwaya ɗaya shiga wuta ba. Kana ganin me yi wa annabi cewan annabi ba zai yadda ka shiga wuta ba, kai kuma ka ce iyayensa yana wuta, suna wuta, kai ka san kai ne dan wuta, ka kai ne dan wuta. Saboda kawai saboda gemun ka yana da yawa, shikenan an je lahira sai annabi ya ce, a na sa kai yanzu kan ka cika gemu, ka dangala wando, tafaddal, je ka aljanna. Sayyidina Abdullahi yana ina? Ya bar Sayyidina Abdullahi a ina? Ya bar Sayyidatuna Amina a ina?
Ba a yi wa Annabi adalci ban ana gaya wa Annabi irin wannan magana. Musulmi, ka bar ba Yahuda ya faɗi haka akan Annabi, ka bar Kirista ya faɗi haka akan Annabi, amma kai ka ga mutum yana musulmi yana iya zaro maganganu, yana iya dire su akan Annabi, wallahi wannan bai da imani. Manzo Allah yana cewa ba zan yadda mutum ɗaya ya shiga wuta ba. Kai, da Sayyidina Hassan bin Sabit ya ji daɗin mai manzo Allah ya faɗa a lokacin, sai ya sabu baiti, ya ce: "Qara'ana fi duha wa la sawfa yu'da, fasarra qulubana zakal ada'u, wa hasha ya Rasulallahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u." Malam dala ka bar rabon abin nan, a bari, a bari. Yace qara'ana fi duha, mun karanta a cikin suratul duha, wala sawfa yu'da, Allah zai baka ceton al'umma har sai ka ji ka gamsu. Yace to wa hasha ya Rasulallahi, ba zai taɓa yiwuwa ba ya ma'aikin Allah, tarda ka yarda, wa fina a cikin al'umman ka a samu manyo azzabu, wanda za a sa shi a wuta, au yusa'u, ko ranar kiyama ma a jefa shi a wuta. Manzo Allah ne ranar lahira yanda yake kaunan mu, idan an zo za a haye sira'i, siraɗin nan da Alkur'ani ya ce kowa sai ya haye, hadisai sun zo, gadar sira'i ba ta wuce ka cire gashin idan ka haka ƙwaya ɗaya, to wannan gashin idan naka kaurinsa ya fi kaurin sira'i, kuma kowa sai ya haye. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Idan an hau wannan gadar, duk bayi suna kai, sai gadar ta kama lilo, kasan ta jahannama ne kai tsaye, in ka fada shi kenan. Wannan bayi suna lilo, za a hau kan wannan, za a fada cikin jahannama. A lokacin ina masu cewa ba su kiran Annabi, kar ka kira Annabi shirka ne. Duk a lokacin kun san me bayi za su dinga cewa? Za mu fara wa Muhammada, wayyo Annabi Muhammadu, wa Muhammada. Manzo Allah ya ce ina ji sai in taho a guje. Yace na zo a guje, wa iza bi Jibrilu akhidhun bi hujzati, mala'ika Jibrilu ya riƙe kwankwaso na. Kun san me yasa mala'ika Jibrilu ya riƙe kwankwaso Annabi? A ranan shi ma iya san in bai riƙe Annabi ba, ba zai tsira ba. Kwarai da gaske. An je wajen Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, Nuhu ya ce ba zai iya ba, Ibrahim ya ce ba zan iya ba, Isa ya ce ba zai iya ba, Musa ya ce ba zai iya ba. Aka zo gurinsa ya ce ana laha, ana laha. Ba hadisin yan maulidi ba, har a Bukhari akwai, ba na yan maulidi ba ne, har a Bukhari akwai shi. Manzo Allah ya ce idan gadan nan ta zo tana lilo, al'umma za su fada. Sai na Rasulullahi sai ya ce sai in daga in yi kira, ya rabbi ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata, rabbi sallim, rabbi sallim, Allah kuɓutar, kuɓutar. Wanda manzo Allah ya yi gwanjan ceto, bayan ya nemi ceto Allah ya bashi. Hadisin Bukhari ya ce manzo Allah zai fara neman Allah ban ceto, Allah ya ce to shiga wuta ka cire duk wanda ka ga dama. Manzo Allah zai shiga ga wutan nan ya ciro duk wanda ya ga dama. Annabi sai ya dawo. Allah ya ce dawowa kai, saltu da yau duk abin da ka roka sai na baka. Washfatu shaffa, nemi ceto in baka ceto. Allah ya ce a ƙara mun. Manzo Allah ya ce sai Allah ya ce mun je ka cire wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan shinkafa, kaman ƙwayan shinkafa na imani, ka cire shi a wuta. Manzo Allah ya ce fa an ɗaliku, sai in tafi, duk wanda zuciyarsa akwai kaman ƙwayan shinkafa sai in cire shi. Annabi ya ce sai in ji ban gamsu ba, sai in dawo. Allah ya ce ka dawo? Ya ce to sal tu'uda, roƙi in baka. Washfatu shaffa, ne muke to in baka. Ya ce Allah ba ni ceton wanda akwai ƙwayan kwanan kwatankwacin ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa. Allah ya ce na baka. Annabi ya gama, ya ƙara dawowa. Ka dawo? Ce roƙi in baka. Ya ce yanzu kan wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah so ɗaya ina so in cire shi a wuta. Allah sai ce to Annabi ya haƙuri, ya Muhammadu ya haƙuri, wannan kan an zo gurin tun da ka nemi haka, wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da tsarkin mulki na, la ada'u fin nari ahadan yaqulu la ilaha illallah. Yau duk wanda ya taba cewa la ilaha illallah ba zai zauna a wuta ba. So ɗaya fa ka taba faɗa ba za ka zauna a wuta ba. Allah sai ya yi kamfata irin nashi, tabaraka wa ta'ala, kamfata irin nashi. A nan ne wasu bayin Allah suka rudu har suke ganin cewa kamar irin su Ibnu Arabi suke gani, kamar yadda a Sheikh Nabulusi ya kawo cikin Lama'anul Anwar, yake ganin ai Fir'auna ma zai iya shiga aljanna. Kwarai, to tun a hadisai sun tabbata a ranar lahira shaidan sai yana yin haka, La yatadawalanna shaytanu dami'an fi shafa'ati. Shaydan yanda ya ga annabi yayi gwanjan ceto, yana cewa mutane ku tafi aljanna, ku tafi, shaydan sai ya ce kai wannan ni ma na shiga, abin yayi yawa. Sai ya dinga dagyalgyal yana kallon kaman annabi zai ce shaydan an yafe maka, zo ka tafi. Kuma bai gagara annabi ba, ba ruwansa wallahi. Sai yasa tsaga ƙirjin annabi da ake faɗa an yi a tarihi lokacin da yake cikin Banu Sa'adi, suka ce an tsaga ƙirjin manzo Allah. Abinda suka faɗa suka ce abin da aka cire a zuciyar annabi, Allah ya yi dukkan halittu kowa yana da arzikin rabo a zuciyar annabi har shaidan. Don haka da aka tsaga ƙirjin annabi sai aka cire hazzu shaidani, rabon shaidan da zai samu na rahama, tunda dole Allah ya hukunta zai shiga wuta, sai aka cire, sai aka ɗinke zuciya. Don haka da ba a cire ba yana zuwa ya ce to ya Rasulullahi mun san dai mun yi tabargaza, amma ya ce to shaidan je ka. Bai gagara annabi ba, ba ruwansa wallahi. Eh, ramarsa ta ishi kowa, ta ishi kowa. Kuma manzo Allah zai so a ce shaidan ya shirye ya bar shaidanci. Rahamar manzo Allah ta kai haka. Manzo Allah ya ce zan yi wannan, zan ga wasu mutane an kunso su a kwantena, su sun riga ba su haye sikirinin ba, suna cikin kwantena kawai za a yi da su jahannama, ba su san ma ina za su ba. Annabi zai tambayi mala'iku waɗannan fa, waɗannan ai ba su ci sikirinin ba. Manzo Allah zai ce ku ajiye su, ku fasa, ya fasa kwantenan ya ce din na yanta ku, ku tafi aljanna. Wai duk wannan abin annabi ya mance da Sayyidina Abdullahi, kai ba wahabiye. Duk wannan abin annabi ya mance da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Me muka rage? Ba mu yi wa annabi adalci ba in ya zama da musulmi zai kalli annabi a haka. Baka mutunta annabi ba. Irin wannan abu manzo Allah ceton da zai iya bayar, ya bayar, ya ta bayarwa, wanda mala'ikan wuta Maliku, hadisin Bukhari, mala'ikan wuta zai ce wa annabi ya Muhammad ma tarakta li gadabi rabbika shay'an. Yace to ai kai baka rage wa fushin Allah, yayi fushi amma baka rage wa fushin nashi komai ba, duk yan wutan ka kwashe su an tafi da su aljanna. Mala'ikan wuta ka yake faɗa. To da ka yan uwa, wannan irin soyayyar da annabi yake mana, in mun so annabi mun yi laifi. Akwai bayan Allah da suke faɗa, duk da riwaya akwai magana a kanta, cewan sayyidina Rasulullahi lokacin da ya zo, aka zo za a yi, manzo Allah zai yi wa fati. To a ka'ida ga wanda ina masu wanke gawa, in ka taba ganin gawa zaka ga idan gawa ta rasu akwai wani guri da zaka ga a jikinta ko tsoka ko yatsa, zaka ga yana farfar haka yana motsi. Kai ba gawan mutum ba, ko gawan dabba ko nama ka je saya na saniya, in ka lura zaka ga wani sa'in kayan naman amma zaka ga wani guri yana motsi, haka ne? To sayyidina Rasulullahi lokacin da manzo Allah ya yi wa fati, suka ce bakin annabi, sai suka lura bayan manzo Allah ya wafati bakinsa ne yake motsi haka, yana motsi. Da suka lura sai suka ga manzo Allah bakinsa yana cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata. Me za mu yi mu saka wa annabi? In gaba da maulidi, in akwai abin da yake gaba da maulidi sai mun yi. Ba bid'a za ka ce ba, ka ce ɗagutu ne he mun yi. Kai ta shafa wannan. Mun riga mun sani mukullin wuta baya gidanku, mukullin aljanna baya gidanku, mukullin aljanna yana hannun annabi, yana hannun annabi, kamar yanzu yadda za mu karanta a hadisi. Yan uwa, bayan wannan hadisin, wata rana manzo Allah yana zaune da sahabbansa, sun kewaye shi, bar ku jira na annabi. Sai ya ce wa sahabbansa, sai ya ce musu ma taquluna fi rajulin qatala wa qutila fi sabilillah? Me za ku ce akan mutumin da ya je wajen yaƙi, yayi yaƙi, aka kashe shi don ɗaukaka kalmar Allah? Sahabbai suka ce aljannatu ya Rasulallah, wannan ai dan aljanna ne. Manzo Allah ya girgiza kai dariya ya ce aljannatu insha Allah, yana aljanna insha Allah. Annabi ya ƙara tambayar su ma taquluna fi rajulin mata fi sabilillah? Me za ku ce a mutumin da shi kuma ya mutu amma a hanya mai kyau, ba wajen yaƙi ba? Sahabbai suka ce aljannatu ya Rasulallah, wannan ma da aljanna ne. Manzo Allah ya dariya ya ce aljannatu insha Allah, yana aljanna insha Allah. Ya ƙara tambayan su ma taquluna fi rajulin qala adlani fihi khairan? Me za ku ce game da mutumin da ya mutu aka samu mutanen kirki guda biyu suka ba da shaida a kansa? Sahabbai suka ce aljannatu ya Rasulallah, yana aljanna. Manzo Allah ya girgiza kai ya ce aljannatu insha Allah, yana aljanna insha Allah. Ya ƙara tambayan su ma taquluna fi rajulin qala adlani fihi sharran? Mutum ne ya rasu aka samu mutum biyu suka ba da, mutum biyu adalai amma suka ba da mummunan shaida a kansa bayan ya mutu. Sahabbai sai suka yi jungun jungun, suka ce bayan ya rasu kuma mutum adalai su ba da mummunan shaida a kansa? Sai suka ce annaru ya Rasulallah, wannan kan yana wuta. Manzo Allah sai fashe da kuka.
Sai ce ba haka za ku ce ba, ku ce abdun muznibun wa rabbun ghafur, bawa ne mai yawan zunubi, ubangijinsa kuma mai yawan gafara ne. Ku duba rahama irin ta Annabi Muhammadu. Ba kai kawai ka zo kana wallahi biɗa ila nari, yan wuta, yan wuta. Annabi gashi masu laifin ma aljanna yake tura su. Sayyidina Rasulullahi ta kai wa rahamansa. Bari ku ga wani hadisi na Sayyidina Ubayy bin Ka'ab, babban ƙari'in Alqur'ani. Wata rana yana zaune a masallacin manzo Allah, sai wasu mutane biyu sai suka shigo. Ɗaya da ya shigo sai ya yi sallah, da ya yi karatu ya karanta Alqur'ani, shi Ubayyu yana daga cikin manyan mahaddata. Da ya karanta Alqur'ani sai ya ji Qur'anin nasa bai bayan da Annabi ya koya mai ba. Sai ya ƙyale shi. Sai wani ma ya shigo, shi ma ya yi sallah, sai ya ƙara karanta Alƙur'ani, sai ya ji ya karanta ba irin yadda Annabi ya karanta ba, kuma ba irin yadda ɗan uwansa ya karanta ba. Sayyidina Ubay bin Kabir radiyallahu ta'ala ya ce duk sai na ji na inkarin karatun su, duk na kama su nace ku zo mu je gurin Annabi, kun bata Qur'ani. Yace muna zuwa gurin manzo Allah, manzo Allah ya ce kai na farko karanta, ya karanta. Manzo Allah ya ce kai daidai. Kai na biyu karanta, ya karanta. Manzo Allah ya ce kai daidai. Kai Ubayyu karanta, ya ce na karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai daidai. Ha, sayyidina Ubayyu sai ya ce ya duka kira abubuwa guda uku daban-daban a ce mu na yi daidai? Ya ce fasa kada fi nafsi min takzibi, ya ce kawai sai na ji ƙaryata anya annabin nan ma annabin gaskiya ne. Ya ce kawai sai na ji kokonto ya kama zuciyana, wala iz kuntu fil jahiliya, kokonton da ko a zamanin jahiliya ban yi irinsa ba. Ya ce da manzo Allah ya ga haka, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzo Allah ya ga haka ma gashiya ni ya ga na ruɗe, kokonto shedan ya mamaye zuciyana, darabani fi sadri. Manzo Allah sai ya ɗauki hannunsa sai ya bigi ƙirjin Ubayyu. Yace kawai fa fittu araqan, ya ce kawai sai na ji na kama tsatsafo da gumi, fa ka anni anzuru ila rabbi faraqan, ya ce sai na ga kaman ga Allah a gabana, saboda manzo Allah ya taba kirjinsa. Manzo Allah sai ya ce mai, da ya gaya mai sai ya ce ya Ubayyu, ya Ubayyu, inna Allah arsala ilayya an iqra alqur'ana ala harfin. Yace Allah ya yi min wahayi, ya ce min in karanta Alqur'ani akan harafi ɗaya. Sai na ce Allah, al'ummata ba za su iya ba, a ƙara musu, saboda a cikinsu akwai wanda ba Larabawa ba, a cikinsu akwai Ajamawa, akwai wanda ba kaza ba. Yace wannan abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya wa Allah, Allah a ƙara mun harafi, har zuwa yanda Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka karanta Alqur'ani a bisa harafi bakwai. Annabi da ya ce zai karanta harafi bakwai, amma sai Allah ya ce to duk wani dawowa da kai kana roƙona, na baka daman ka roƙi addu'a uku, me kake so in maka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina da roƙo guda uku. Allah ya ce to faɗi roƙonka. Roƙon manzo Allah na farko, manzo Allah sai ya ce Allahumma ghfir li ummati, Allah ka gafarta wa al'ummata. Allah ya ce an gama. Na biyu fa? Manzo Allah ya ce na biyu Allahumma ghfir li ummati, Allah ka gafarta wa al'ummata. Allah ya ce na uku fa? Manzo Allah ya ce addu'a na uku na ajiye shi li yawmin yarghabu ilayya al-khala'iqu kulluhum hatta abi Ibrahim. Yace addu'a na uku na tanade shi sai ranan da duk halittun Allah kowa zai zamanto ni ne majinginansa, har babana Annabi Ibrahim ranan bai da gata, ni ne gatansa. Annabi ya ce na ajiye wannan addu'an saboda wannan. Sai sa manzo Allah ya ce idan ma baka sani ba ka hutar da kanka, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai cika cikakken mumini ba har sai ya zama ni ya fi so akan babansa, ni ya fi so akan mahaifiyansa, ni ya fi so akan dukkan halittu gaba ɗaya. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya tambaya, akramukumullah. Shuhamad, akramukumullah, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, muna ziyara. A sayyidina Rasulullahi, akramukumullah, akramukumullah.
In kuna nan ba za mu ji.
Awa ne, akramukumullah, Allah ya saka, Allah ya saka wa kafakum maulana, amin amin, wa iyyakum maulana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, akramukumullah. Shi Muhammadu Lawi, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, muna godiya, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, akramukumullah maulana, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Alhamdulillah, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, wato ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maulana na zai yi.
Sharif yi
Ok, shari'a to insha Allah. Ana so in tsaya ne?
Eh, kuma ka mishi congratulation, ya zama na'ibin limamin gari yanzu.
Allahu akbar. Eh, Maulana Sharif ya zama na'ibi. Agarakum agarakum Allah. To masha Allah, Sharif ya bada izini. Alhamdulillah. Maulana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai, na fi son ka akan dukiyana, na fi son ka akan ƴaƴana, sai dai ran da yake tsakanin ƙirjin nan nawa ne ya Rasulullahi ban fi son ka akai ba. Manzo Allah ya ce, to har yanzu dai da sauran ka imani. Sai da Sayyidina Umar ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na fi son ka akan dukiyana, akan ƴaƴana, akan ran da yake tsakanin ƙirjin nan nawa. Sannan manzo Allah ya ce, al'ana ya Umaru, to yanzu ne ka cika cikakken mumini ya Sayyidina Umaru. Da haka Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake hakaito mana irin soyayyan su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda lokacin, kamar yanda mai ashifa ya kaito mana, lokacin da Sayyidina Rasulullah yayi wafati, bayan manzo Allah yayi wafati, sai ya zama na Sayyidina Umar ya hau kan mimbari yana huɗuba, ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ina fansanka da ran mahaifina da ran mahaifiyata ya ma'aikin Allah. Laqad kana juzun taqtubun nasa alaihi, ya Rasulullah, da akan kututturan dabino kake mana huɗuba. Falamma kasuran nasu, da mutane suka yi yawa, ittakhasta minbaran litusmi'ahum, annabi sai ka bar hawa kan kututturan dabinan nan, ya zama na an maka mimbari domin ka dinga jiyar da mutane. Fa hannal juzu'u wa baka, wannan kututturan dabinan yayi ta begenka yana kuka saboda ka bar yin kuɗuba a kansa. Sai na Umar sai ya ce, fa ummatuka aula bil hanini ilayka lamma faraqtaha, al'ummanka ya Rasulullahi ita ya kamata a ce ta fi begenka fiye da yadda kututturan dabino yake begenka. Sannan Sayyidina Umaru ya ce, laqad balaga min fadilatika an ba saka Allahu akhiral anbiya'i, ya Rasulullahi, girman ka ya kai a gurin Allah, Allah ya turo ka ƙarshen annabawa. Wa hina zakaraka, da Allah ya tashi ambatanka, zakaraka awwalahum, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ambace ka a farkon su. Laqad balaga min fadilatika, girman ka ya kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, anna ahlan nari wa hum baina atbaqiha yu'azzabuna, yan wuta suna cikin wuta ana azabtar da su, amma ya Rasulullahi suna cewa ya tamannauna ayyakunu kad ata'u. Muna mara balale da Sayyidi Bashir Shafa Usman Bauchi. Maulana, bismillah, to bismillah aka rukunna. Yana cewa 'yan wuta, Maulana barka da zuwa, ahlan, masha Allah. Yana cewa, ya Rasulullahi, girman ka ya kai a gurin Allah, 'yan wuta suna burin a ce ina ma sun bi ka. Wato ya ƙuluna ya laitana a tsanan Allah wa tsanan Rasula, ina ma mun bi Allah mun bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La in kana Allah a'ata Musa hajaran tanfajiru minhu al-anhar, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabi Musa wani dutse wanda wannan dutsen na annabi Musa, an annabi Musa ya bige shi sai ya dinga bulbular da ruwa, yace fa ma za ka biya ajaba min al-ma'i izna ba min baini asabika sharifa. Ya Rasulullahi, abin da yafi girma yafi daraja shine ruwa da yake bulbulowa a tsakanin yatsunka ya Rasulullahi. La in kana Allah wa ala Sulaiman riya guduwa sharun wa rawawa shar, in Allah ya ba annabi Sulaiman iska da take ɗaukan annabi Sulaiman tana tafiya da shi, fa ma za ka biya ajaba min al-buraqi hina saraita wa utta wa sallaita lailataka bil aqsa. Ya Rasulullahi, abin da yafi girma shine buraqar da ka hau ya Rasulullahi. Akramakumullahu Maulana Shauda, afwan, akramakumullahu, afwan, akramakallah. Yana faɗa ya ce abin da ya fi ban mamaki shine ga buraƙar da annabi ya hau ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ƙarshen sammai manzo Allah da buraƙa. Bayan ya shige da wannan buraƙa, to ai tafi iskan annabi Sulaiman. La in kana Allah wa ata Isa ibra al-a'ma wal abras, idan Allah ya ba annabi Isa daman ya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, wa ihya al mauta, ya bashi daman ya raya matattu, fama za ka biya ajaba min ash-shati al-mazbuhati al-maslukhati al-mashwiyati allati dassat fiha al-yahudiyyatu summa litaktabira in kunta nabiyyan fakallamat kashatu faqalat la ta'kul fa inni masmuma. Yace idan Allah ya ba annabi Isa daman yana iya raya matattu, ga akuya an yanka akuya, an feɗe, an dafa, aka sa guba a ciki, da aka kawo gaban manzo Allah annabi zai ci, sai akuyar ta ce karkace, an sa guba a ciki.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Da haka kaga yadda sahabbai suke son annabi. Wani yana cewa wai law tamantaq aw takarras tamallaka ba'du hubbika kulla qalbi, wa in turid ziyadata hati qalba, la udwali illa wa fihi sababatun, fa ka'anna ada'i khuliqna quluba. Yace ba wata gaba a jikina sai ina jin wannan gaba face zuciya ce a jikina, kai ka ce gaɓoɓin nan an halicce su, kowane gaba na wasan manzo Allah yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa innaka ya yasinu da Muhammadun ataka min al maulal jalili sana'uko. To sannan da ƙarshe uwa, sayyidina Abdullahi bin Abbas, yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito mana, ya ce wasu daga cikin sahabban manzo Allah sun zauna wata rana, yantaziruna, suna jiran manzo Allah ya fito. Fakaraja, manzo Allah ya fito, hatta iza dana minhu, sai da manzo Allah ya kusa da su, sami'ahum yatazakaruna, manzo Allah sai ya ji suna ta muzakara tsakaninsu, suna tattaunawa. Fa sami'a hadithahum, manzo Allah ya ji zancen da suke yi. Fa qala ba'dhum, wasu daga cikin sahabban suka ce: ajaban, abun mamaki, inna Allah azza wa jalla ittakhadha min khalqihi khalilan, ittakhadha Ibrahima khalila. Allah da ya tashi rikan badadi a cikin halittunsa sai ya riƙe Annabi Ibrahim. Wa qala akar, wasu daga cikin sahabban suka ce: ma za biya ajaba min kalami Musa, kallamahu taklima. Ga abin da yafi ban mamaki, Annabi Musa Allah yana magana da shi. Wa qala akar, wani ya ce: fa Isa kalimatullahi wa ruhuhu, ga Annabi Isa kalma ne na Allah, ruhi ne daga Allah. Wa qala akar, wani sahabin ya ce: Adamu istafahu Allah, abin da yafi ban mamaki, ga Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi. Fakaraja alaihi, suna cikin tattaunawa sai manzo Allah ya fito, fa sallama alaihim, yayi musu sallama. Wa qala, manzo Allah ya ce: laqad sami'tu kalamakum wa ajabakum, duk na ji zancen ku kuma na ji mamakin da kuke yi. Inna Ibrahima khalilullahi wa huwa kadhalik, Annabi Ibrahim badadin Allah ne, haka yake. Wa Musa najiyullahi wa huwa kadhalik, Annabi Musa mai zance da Allah ne, haka yake. Wa Isa ruhullahi wa kalimatuhu wa huwa kadhalik, Annabi Isa ruhi ne daga Allah, kalman Allah ne, haka yake. Wa Adamu istafahu Allah wa huwa kadhalik, Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, haka yake. Ala, ku saurara. Larabawa suna kiran wannan ala din da harfu tambihi, ma'ana kai mai sauraro, in ka ji Balarabe ya ce ala, yana nufin to saurara, ka bar komai ka saurare shi. Manzo Allah ya ce: ala, to ku saurara, wa ana habibullahi wala fakhra, ni kuma ni ne masoyin Allah, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ana hamilu luwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakhra, ni ne wanda a ranar kiyama zan daga tutan godiya, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda zai yi ceto, farkon wanda Allah zai bashi ceto yawmal qiyamati, ranar kiyama, wala fakhra, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ana awwalu man yuharriku halqal jannati fayaftahu Allahu li fayudkhilniha wa ma'i fuqara'ul mu'minina, ni ne wanda zan je in kwankwasa ƙofa aljanna, in girgiza, in ce a buɗe, Allah ya shigar da ni aljanna, tare da ni akwai fakiran muminai, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fakra, duk mutanen farko da mutanen ƙarshe, manzo Allah ya ce babu wanda ya kai ni, ni ne mafi karamcin su, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Annabawa manzo Allah ya fi su, mala'iku duk ya fi su, kamar yadda Maulan Mushur radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa: inna khatmal anbiya'i faqa arsal anbiya'i. Annabi Muhammad ya shiga dukkan annabawa. Allah baya kiran annaba a cikin Alqur'ani. Alqur'ani Allah baya kiran manzo Allah da ya Muhammadu, amma zaka je yana kiran ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Zakariya, ya Yahaya, dukkan su kowa Allah yana kiransa ya, amma Alqur'ani daga Fatiha har Nasi babu ya Muhammadu. Abana mauliduhu an ɗibi unsurihi ya ɗiba mubtada'in minhu wa muktatami. Abinda zan rufe daga ƙarshe da shi uwa a shine wato abubuwa huɗu, waɗannan abubuwa huɗu ɗin dukkansu in ka lura kowane abu za ka iya ganin yadda yake da san Annabi Muhammadu. Kar ka bari a barka a baya. Duk wannan abin da kaga ana yi, a su waɗanda za ka ga suna cewa a bi annabi ba, bin annabi wajibi ne, dole ka bi annabi, dole ka bi annabi. To haka kuma soyayyar annabi, amma mu muna ƙaddamar da soyayya a gaba da biyayya, saboda mun ga soyayyar da ta yi amfani ko da an samu halal a cikin biyayya. Akwai sahabban annabi waɗanda wani Nu'aimanu sahabin manzo Allah ne, ya ga annabi, amma Nu'aimanu yana shan giya.
Idan ya sha giya ya zo ya zauna a gaban Annabi, sai ka ga sahabbai, Annabi yana cewa kai za ka sha giya za ka, sahabbai har da mai ɗaukan takalmi yana dukan Nu'aymanu, suna ta gaya mai baƙaƙen maganganu. Manzo Allah daga ƙarshe ce la takunu aunan lishaytani ala akhikum, kar ku zamanto mataimaka shedan akan dan uwanku, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah yana son manzo Allah. Ashe kaga soyayya tana nan. To ita soyayya sadakinta in dai ka so to ka'ida za ta baka daman ka bi ita, haka take, in dai kana so za ka yi. Misali da kullum ake bayarwa, akwai kuma biyayyar da zaka ga ka bi amma baka soyayya. Yanzu misali a ce ana maulidi a nan, an tashi ka fita ka bar eriyan maulidin nan, kafin ka karasa gidanka sai 'yan sanda suka tsare ka. Da suka tsare ka sai suka ce kawo mu kullum motan ka ko mashin ɗinka, sai suka karɓi mu kullum. Idan sun karɓa sai ɗan sandan ya kama tafiya, barin shi zaka yi ko bin sa zaka yi? Bin shi zaka yi, amma da ka bi shi son sa ne yasa kake bin shi. Kaga wannan wani irin biyayya ne na daban, an gane? To amma zaka ga yanzu ita kuma wata Allah sai ya haɗa ka da wata wacce kake so, wata budurwa, sai ka ji kana son ta. Idan ka ganta, abu na farko da zaka fara yi sai ka ce kai, barin bi ta in je in ga gidansu. Amma kafin ka bi ta ka je ka ga gidansu nan, me ya dafi inda ya motsa ka ji kana son ka je gidansu? Soyayyanta. In baka son ta zaka bi ta? To haka shi sayyidina Rasulullahi ana son ka fara ita mutaba'a tana ɗaya ne daga cikin alamomi na soyayya, amma abin da ake son ya fara tamarkuzi a cikin zuciyarka shine soyayyar Annabi. Shi sa za ku ga bambancin yaran gidajen ɗariƙu da bambancin dukkan yaran gidaje. Na rantse da Allah, ku gwada, ku gwada, idan kana da yaron da ya tashi a zawiya, ya tashi a gidan masoya Annabi, yana gabanka, da wani ka ɗauko shi wanda bai tashi a gidan masoya Annabi ba, kawai ka kira sunan Annabi ka sha mamaki. Ka kira, a nan za ka bambance. Shi wanda ya tashi a gidan masoya Annabi, kana kiran Annabi sai kaga yanayinsa ya canza, sai ya ce sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗancan za ka gama sai ka yi ta kiran Annabi yadda ka san ginin nan mutum baya wani motsi, saboda akwai bambancin soyayya. To da aka yi uwa mu riƙe sayyidina Rasulullahi. Shehu Ibrahim yana cewa jamadatu hadal kauni ko tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'di urbihi. To zaka samu Allah ya halittu guda huɗu, akwai jamadatu, bayan jamadatu akwai nabatu, a saman su kenan sun dan fiso. In an ce jamadatu, abin da suke yanzu wannan ginin inda yanda yake ɗin nan, zamu ga ginin nan yayi dariya, ai zaka ga wasu sai sun gudana, ko ka ji yana ce maka da Allah matsa zan dawo nan. Ba al'adan gini ba ne yayi wannan, saboda jamidin abu ne. To amma a sama da shi akwai halittar da ta dan fishi kaɗan, su ne nabatu, tsirrai. Su tsirrai za ka ga su ma ga su suna guri ɗaya, amma bambancinsu da gini, in ka bar tsiro nan da sati ɗaya in ka dawo za ka ga ya ƙara tsayi, kaga ya fi gini, shi yana motsawa. Sama da tsirrai akwai wani abin da shi kuma yake sama da su, shine hayawanu, dabba. Shi kuma dabba ya fi tsirrai da abu ɗaya, saboda in ka soki dabba tana filin zaka ga ta ji zafi, ko akuya in ka dake ta za ta gudu, ta fi wannan. Sabanin bishiya, in ka soke ta ka ji ta ce wayyo Allah, to ka sa akwai matsala. To amma kaga dabba in ka soke shi zaka ga ya gudu. Sannan kuma wanda yake sama da dabbobi su kuma jinsi ne guda uku: al'insu, almalaku, aljinnu. Su kuma sai ka haɗa su gida ɗaya. To duk waɗannan abubuwan gaba ɗayansu, waɗannan ukun da jamadatu da nabatu da haiwanu, kaf ɗinsu ba a samu wanda yake ƙin Annabi ko ɗaya a cikinsu ba. Amma sai insu da jinnu, su kuma a wannan ɓangaren insu da jinnu ana samun waɗanda suke da su kuma sun yi tahayyuzi, sha'awar su ta fi ƙarfinsu, ba su ɗauki fitara ba, sai zama ana samun maƙiya Annabi cikin aljanu, ana samun maƙiya Annabi cikin mutane. Amma ka ɗauki jamadatu, za ka samu yanzu dutsen Uhudu, manzo Allah, dutsen Uhudun nan gashi fa kuna ganin girmansa, amma manzo Allah yana hawa kansa, da ya zauna a kansa kawai sayyidina Abubakar ya zo ya zauna, sayyidina Umar ya zo ya zauna, sayyidina Usman ya zo ya zauna, kawai sai dutsen ya kama girgiza. Annabi sai ya taka shi da kafa ya ce uskun ya Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka nutsu, a kanka akwai annabi, akwai siddiqi sayyidina Abubakar, akwai shahidai guda biyu. Kaga dutse wanda baya motsi, jamidin abu, amma saboda ƙaunar manzo Allah yana motsi. Manzo Allah ya ce a Makka ya san wasu duwatsu wanda duk lokacin da ya zo shigewa zai ji duwatsun suna cewa assalamu alaika ya Muhammad, assalamu alaika, suna wa Annabi sallama. Zaka yadda dutse ya fika yanzu? Dutse fa.
To idan ka ɗauki bishiyoyi, hadisai sun tabbata bishiyoyin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, wani ya ce sai ya ga bishiyoyi sun yadda cewa annabi annabin Allah ne kafin ya yi imani. Manzo Allah ya ce, je ka kira bishiyar da kanka ka ce ina kiranta ta zo. Ya zo ya ce, bishiyoyi, manzo Allah yana kiran ki bishiya. Bishiya sai ta tumbuko tun daga jijiyarsa ta zo, tana tafiya da rassansa ta zo gaban annabi. Ya tambaye ta, ke bishiya, waye ni? Ta ce, anta rasulullahi. Ja'at li da'awati al ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, in ji al-imam al-Busairi ko cikin burdarsa. Sannan zaka samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan bishiyoyi, dabbobi suna son sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani dabba a gidansa, kamar yadda Nana Aisha ta ce, amma wannan dabban daga annabi ya bar gida zai damu mutane, yayi gabar, yayi yamma, yayi kudu, yayi arewa, amma manzo Allah yana shigowa sai ya samu guri ya nutsu. Akwai wani hadisi, duk da akwai maganganun malamai a kansa, annabi yana da farin zakara. Yanzu dan ka gane kai da annabi ba ɗaya ba ne, masu cewa ai mu da shi ɗaya ne, zakara in ka zo shigewa ko ƙaran babban rigan ka je ya gudu, ba haka ba ne? To amma bar da annabi, wannan zakara yana gida, annabi yana jin manzo Allah ya zo, zai zo ya zauna kusa da annabi, har annabi yana ce masa, addikul abyadu sadiqi, farin zakaran nan abokina ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yana da jaki. Wannan jakin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san akan wannan jakin sahabbai za su iya kashe ka akan kashin jakin. Abdullahi bin Ubay bin Salulin ya zo ya ga jakin manzo Allah, sai ya haka yana toshe hanci. Sahabban annabi suka ce, lanatanu rihi ko lanatanu himari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya minka, ƙanshin jakin manzon Allah ya fi ka a wajenmu. Manzo Allah ne zaka ga taguwarsa, yana da taguwa, in ana tsere taguwan nan kasuwa takan shige taguwan kowa, amma wata rana sai aka samu wata taguwa sai ta shige taguwan manzo Allah. Sahabbai har da mai suna mai suma a cikin su suna na qatu rasulillah, taguwan annabi za a shige ta a tsere. Dabbobi ne za a je mahauta lokacin da an je aikin hajji, za a yanka hadaya, saboda ƙaunan manzo Allah sai ka ga raƙuma da shanu kowa yana kowace tana miƙo wuyanta suna rige-rigen annabi ya kowa so take annabi ya yanka ta. Dabba sai kaga tana miƙa wuya tana tura ƴar uwanta, tana so a ce annabi ne zai soke ta. Jakin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka annabi zai aike shi ya je gidan sahabi ya tunkuɗi ƙofar, in sahabi ya gan shi ya san manzo Allah ne, ya biyo shi, sannan kuma ya biyo jakin su zo wajen annabi. Ran da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, wannan jakin ya je fada cikin rijiya, wuyar sai karye ya mutu, ba zai iya rayuwa ba annabi ba. To ya kai kuma dan adam wanda ake ganin ka kana da daraja? Allah ya ce walaqad karramna bani adama. To kaga yadda dabbobi suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka zaka samu. Sannan bayan wannan, yan uwa, za ku samu wato yadda mala'iku, dama mala'ika da mun karanta batun mala'ika Jibrilu da yadda mala'iku suke ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ma yana faɗa akan matan manzo Allah suna daga cikin rundunar da za su taimaki annabi inda za su bijirewa annabi. Wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa mawla wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. To duka mala'iku kan ga suna cikin rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne wanda zaka ga ana saukar mai da sura, a suran nan ko a dare ƙwaya ɗaya wanda aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam. A bayar na akaran kullah maulana, maulana Allah ya ƙara tarkiya. Na ɗauka ba ku samu zuwa ba.
A na zo, na ɗan zo.
Dan samu hutu. Na'am, na'am. Allah ya ƙara lafiya maulana. To da ƙarshe kan na tsawaita, ga na'ibi yana zaune, ga kuma Sheikh Bashir ya zo. To za ku samu, muna nan tare da malamanmu insha Allah. Za ku samu mutane su kuma waɗanda suke bambaɗawan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Za ka samu daga cikin su akwai irin su Sayyidina Hassan bin Sabit.
Wanda suke faɗan yaban Annabi. Lamma nazartu ila anwarihi sata'at wadatu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi falastu anzuruhu illa ala qadri ruhun min an-nur fi jismin min al-qamari ka hilyatin nasjat fil anjumi az-zuhri. Yana faɗa qiyami lil habibi alayya fardun wa tarkul fardi ma huwa mustaqimu ajabtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al-jamala wa la yaqum. Zaka samu irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi Sayyidina Abubakar irin sansa ga Annabi, ya zo wata rana ya ga manzo Allah, Annabi yana rashin lafiya. Annabi yana rashin lafiya, ya ga Annabi yana zazzaɓi, yana koma gida sai ya kama zazzaɓi. Bayan an zo aka gaya masa, sai Annabi da aka ce mai Sayyidina Abubakar na zazzaɓi, Annabi ya warke, sai je ga Sayyidina Abubakar. Yana ganin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ga Annabi ya samu lafiya, shi ma sai ya samu lafiya. Ya ce maridal habibu fazurtuhu famaridtu hina ra'aituhu, shufiyal habibu fazarani fa shufitu hina ra'aituhu. In ji Sayyidina Abubakar. Shine za a kawo nono a ba wa manzo Allah, Annabi yana Sayyidina Abubakar sha, ya ce ya Rasulullahi, wallahi kai zaka sha. Annabi sai ya gwada mu'jiza, Annabi sai ya karɓi nonon sai ya sha, sai ya ji Sayyidina Abubakar ya ce a ya yi gyatsa shi ya koshi. Annabi ne zai sha amma shi zai koshi. To haka yake irin su Sayyidina Usmanu wanda suka kaunaci manzo Allah, manzo Allah ya kaunace su har Annabi ya bashi title da take ma darra Usmana ma fa'ala ba'dal yau, Allahumma inni amsaytu radiyan an Usmana. Manzo Allah ya bashi ya ta farko ta rasu, Annabi ya ƙara bashi ya ta rasu. Manzo Allah ya ce law kana lana salisatan la zawwajnaka, da muna da ya ta uku da mun baka. Irin su Sayyidina Ali babu madinatul ilmi radiyallahu ta'ala anhu alayhi salam, wanda manzo Allah ya faɗa ya ce a ranar Khaibar zan ba da tuta wa wani mutum wanda yake son Allah, Allah da manzan Allah suke son shi, shine Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. To har a zo kan irin su Busairi, damar datun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi ita madahan fihi wa takimi. A zo kan irin su wato Shehu Yusuf Nabahani, kaifa tarqaru qiyyakal anbiya'u ya sama amma tsawa, irin su wannan kenan Busairin kenan ko, kaifa tarqaru qiyyakal anbiya'u ya sama amma tsawala ta sama'u. Irin su Nabahani, huwa safwatur rahmani khiratu khalqihi fi ulwihi fi suflihi fi ufqihi fi ardihi fi gharbihi fi sharqihi azimhu juhdaka lan takuna maluma sallu alaihi wa sallim taslima. Haka yake ta faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin su Ahmadu Shauqi, Abu Zahra, qad jawaztu qadri bi madhika bayda anna li yantisaba madahtul malikina fazidtu qadran fahina madahtuka iktattu sahaba fama arafa al balaghata zu bayanin idza lam yattakhizka lahu kitaba. Haka ya dinga faɗa yana yaban manzo Allah, yana cewa li fi madihika ya rasulu ara'isun tayyamna fika wa shaqahunna jala'u hinnal hisanu fa in qabilta takarruman fa muhuruhunna shafa'atun hasana'u. Sannan kuma a zo zuwa ga shugaban sha'iran Annabi, ra'idi jagaba kufurba, Maulana sahibul waqti wa sadatul anami, Shehu Ibrahim. Bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi ahmada abil kauni wal akhlaqi far'an wa matida atani hawawu qabla an arifa al hawa sulitu bi niran ishtiyaqi ya amada aliktu bihi wan nasu fi sinatil kara tamattatu minhu ad-dara iz kuntu mufrada wa zuyimtu fi hadha az-zamani wa innani la fi ghayratin mimman yarumu Muhammada walakinnani jallaitu qabla sibaqihim. In ji Shehu, wa qad niltu tabrizal quruni li Ahmada. To dai Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu har zuwa gurin da yake faɗa a cikin kasidan sannan walaita Rasulullahi kana musairan libarhama naran khalidan kulla mas'ari walaiti kasib tsaini idlaini fawqahu walaiti kasiddiqi laiti ka jafari walaiti akuna al-yawma turbatu na alihi walaiti ara kullil amilil mubashshiri walaiti yawman kuntu shurbata ma'ihi wa hamila kasin lil bashiril munawwir. Ina ma in zama kasan kafan ƙurar takalmin Annabi, ina ma in zama asuwakin Annabi, ina ma in zama ruwan da Annabi yake sha a zuba ni a kofi Annabi ya shanye ni, ina ma in zaman to ni ne Sayyidina Abubakar, ina ma in zamo ni ne Sayyidina Alhassan, ko in zaman to ni ne Sayyidina Alhusaini radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka sai sa ya samu mihan a rayuwarsa, abubuwa da dama. Shehu yayi gwagwarmaya. In kana son ka ga gwagwarmayarsa akan Annabi, ka duba cikin Sariman yana faɗa mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin gaira anni hubbu daha fi jinani.
Yana cewa mazzaqu jildi jaharan, sun kekketa mun fata na, akhrajuni min makani, suka kore ni daga gurin da nake, duna zambin, ban musu komai ba, gaira anni, saboda wai ni hubbu da fi janani, annabi yana nan. To da ka duk wanda yake son annabi ka shirya, kai ma akwai abubuwa yan ya fice, yan kaza, a ce maka dan bid'a, a ce maka kayi kaza, kayi kaza, ko me za a gaya maka, kai da annabi ka zama kankan, kar ka rabu da annabi, kar ka rabu da annabi. In ka samu annabi ka samu arzikin duniya, ka samu arzikin lahira. Wanda ya rasa annabi ko me yake da shi matalauci ne. Da haka Allah ya bar mu da annabi. Wannan maulidi Allah ya saka wanda suka shirya shi da alkhairi, Allah ya ta maimaita mana, Allah ya saka wa shehunanmu da iyayenmu da alkhairi, wanda suka ɗauki nauyin wannan maulidi da ɗawainiyar, Allah ya saka musu da alkhairi. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Maulana, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka Maulana, alhamdulillah.